Musulunci ya daɗe ne a ƙasar Hausa, ku gane, har ya ƙarni na biyu ne bayan hijira mutane ba san waye abun biya ba. Zalunci ya yi kanta, jahilci ya yawaita, bori, tsafi da maita sun ɗauke shi bauta, al'adu duk ba sa bari ba. Kai da dukkan dukiyarka, yaranka da matanka, duk na sarki ne a gunka, in yana so a gaban idonka sai ya ƙwace duk baka Musa ba. A irin wannan ilahu ya yi nufi aka haifi Shehu, wanda ya zama miftahu. Ɗan Fodi, kun ga Shehu? Ban ga mai baiwa irin ya shi ba. Shehu ya taso da haske tun yana yaro da kakke, haziki ne shi cikakke, gaskiya ya riƙe da gaske, ba a sami kamarsa zamanin ba. Tun yana ƙarami ya nuna gaskiya da riƙon amana, nuna halin ɗan Amina, duk cikin yara ƙanana ba a sami ya shi a hikima ba. Ya yi karatu a gidansu, gun uba da mahaifiyarsu, malamai in dai ya ji su duk ya nisa za shi bi su don ya samu abin da bai sani ba. Haka ya taso laɗifi, ya yi karatu masu zurfi, ya yi ta yawo ƙas da tafi a cikin sanyi da zafi. Shehu bai taɓa nuna ya gaza ba. Ga basira, ga azanci, ga ƙana'a, ga kawaici, ga hana wa idonsa bacci. Shehu ya iya yin hukunci tun yana ƙarami ya zama babba.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Haƙiƙa ya zama wajibi a kanmu mu sauke nauyin da Allah ya ɗaura mamu, da yin nasiha a gare ka, ya kai Sarkin Gobir, da sauran sarakunan Haɓe, da ku ji tsoron Allah. Don haka mafi alheri a gare ku shine ku karɓi wannan nasiha, ku ji tsoron Allah, ku tuba da gaggawa. In kuwa kuka bijire, to ina ji muku tsoron rushewar mulkinku da gaggawa, don wannan alkawari ne na Allah cewa Allah baya taimakon azzalumi, kuma kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah.
Malam, ka sha hanya. Bari in baka ruwa ka sha. Ya iyalinka?
Alhamdulillah, iyali lafiya lau.
Ya labarin ƙasar Gobir?
Alhamdulillah, mutanen Gobir lafiya lau. Gobir tana nan kamar yadda ka santa. Amma fa akwai wani atsabibin malami na nan.
Ko?
Yana zagin sarakuna da malamai.
Me yasa?
Ai abin da yake cewa sarakuna azzalumai ne, malama kuma sun zama makwaɗaita. Sannan kuma yana cewa yadda ake bauta ma Allah ba hanyar da Musulunci ya tsara ba ce ba, a dawo ma Allah.
Malam Yusuf, ka taɓa ganin wannan malami?
Fulatani ne.
Jama'ar kuma na bin sa?
Bi, ai saboda yawan mutanensa, in ka gani sai ka ce ya fi wani sarki. Saboda yawansu ana musu laƙabi da jama'a.
Labarin nan da ka gaya mini gaskiya ne?
Gaskiya ne innata. Ni ma Yusufu ne ya gaya mani, shi kuma ya ji, ya gani ne, ba labari aka ba shi ba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lokacin da nake yarinya na yi karatu gurin Umma Hani.
Masha Allahu, a nan muka kawo ƙarshen wannan karatu namu na wannan lokaci. Sai dai akwai wata bishara da nake so na yi maku. Wani wali daga cikin waliyan Allah zai bayyana a wannan nahiya. Zai jaddada addini, zai raya sunna. Kuma ambatan shi zai ɗaukaka a ko'ina. Kuma ba mai bin shi sai mai mawafaƙa. Malamai da jahilai Za su bi umarnin shi. Mabiyan shi da almajiran shi za su shahara da suna jama'a. Wannan shi ne.
Allah ya ƙara muku daraja. Wa'annan mutane da kuke mun bayanin su.
Na'am.
Ko akwai alamar da za mu gane su in sun bayyana?
Masha Allahu, ta yi tambaya mai ma'ana kuma mai mahimmanci. Su waɗannan mutane ba su damu da kiwon shanu ba kamar yadda sauran Fulani ke yi. Wanda duk ya riske zamanin su ya bi shi, zai samu muwafaƙa da izinin Allah. Allah samu dace.
Amin.
Allah samu rabauta.
Alhamdulillah.
Insha Allah. Allah ya maku albarka.
Amin.
Na gode wa Allah da ya raya ni na riski wannan zamani. Wasiyar da zan ban maka da kai da 'ya'yanka, ku fita ku nemi wannan bawan Allah, ku taimaka masa, ku isar da gaisuwata a gare shi. Wanda ya bi shi ya rabauta, wanda ya saɓa mashi ya yi hasara.
Barkan mun yammata lafiya. Allah ya albarka. Allah ya albarka. An samu ɗan jinkiri, ɗan jiki ya yi nauyi.
Allah shi ja kwana. Allah shi ƙara lafiya.
Ga 'yan ayyuka da mukan yi, mukan bi sa'o'in taurari ne. Kun san kowane tauraro akwai sa'a da ta fi kyau. In baka kiyaye wannan sa'a ba, in kai aikin ma ba karɓuwa yake ba. To wannan ayyukan sukan ɗan ɗauke mu lokaci da yawa. Na san ya kamata a ce babin da muka faro na zakka mun ƙarasa shi. Na so a ce mun ƙarasa babin zakka. Dan yana da muhimmanci sosai sosai, ya kamata a kiyaye matsayin zakka. Yanda ake hidda ita, wa ya kamata ka ba, yaushe ne ya kamata ka bayar, duk yana da muhimmanci. Da kuma wani abu da yake ci min tuwo a ƙwarya. Fitinar zamani. Ƙiri-ƙiri yanzu. Yara ƙanana matasa sun fito suna wa'azi a matsayin malaman addini. Wannan musiba ce. Suna wa'azi ba ma za a bi sarakuna ba. Duk shekarun da muka yi a nan muna ba ku ilimi, yanzu duk ilimin da muke ba ku mu a matsayin ku ba malamai ba ne ba mu a wurin su. Wannan musiba ce, abin da muke ta faɗa muku kullum kenan. Suna nan yanzu wa'azin da ake ta yayi kenan. Sun bullo, ina yi muku gargaɗi ne don ku sani ginin da muke muku mai albarka da za ku samu.
Wanne malam ake magana kenan?
Ina magana waɗannan 'yan jama'a masu Usmanu.
Wa'azin shi da kunne na yana magana cewa mu riƙa gyara ɗabi'unmu, mu kyautata halayenmu, ya zama na kina muna bin Allah da manzonsa.
Kun daɗe da sanar da mu wannan. An daɗe da sanar da mu.
Amma in kai haka, ya nuna duk karatun da muke yi a nan ba ka fahimta. Muna da wani aiki da muke karantar da ku da ya wuce bin Allah da manzon Allah?
Babu.
Kana ina? Ba da kai ake karatun nan ba?
Yana kuma magana akan cewa irin su haraji da jangali wanda ake karɓa da su bori, tsafi da mata da suke.
Asalin jahilci ke. Bisa rashin ilimi. Shi haraji da jangali suwa suke karɓa? Ba sarakuna ne ke karɓa? Sun karɓa kuma me suke da shi? Suna kare rayuwar.
Wannan gaskiya ne.
Rayuwar da kuke nan cikin garin nan, suwaye suke kare rayuwar?
Sarakuna.
Biyan su kuke yi?
To amma wannan abin da aka yi masa an yi wa annabawa da manzanni ma da suka gabata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato kana nufin shi ya kai darajar annabi kenan.
Ku kuma kun kai darajar sa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata.
Kun ga abin da nake faɗa muku. Bata ne wannan, halaka ce.
Ku riƙe malamai na gaskiya su nuna muku hanyar tsira ku tsira.
Ni ban ce annabi ne ba, abin da na ce su malamai su ne magada annabawa.
Mu ne malamai. Wannan ka faɗa daidai, abin da muke yi abin da annabawa suka yi kenan. Wurinmu aka gani, wurinmu za a same shi.
Wannan gaskiya ne.
Mu muke yin su, mu muka gaje su.
Wannan gaskiya ne.
Fitintunin ƙarshen zamani suna da yawa.
Na'am, gaskiya ne.
To ina rantse muku da girman Allah. Wannan yana daga cikin fitinin ƙarshen zamani.
Gaskiya ne. Na'am, gaskiya ne.
Ku yi ƙoƙari ku tseratar da kanku da cin abin da kuke ji daga gare mu. San an waɗa a da waɗannan sarakunan su ne gatanmu.
Wannan gaskiya ne.
Kar ku yarda a raba ku da su.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Abin da muke faɗa muku iyayenku ma haka suka gama da mu lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Haka yake. Eh, fada ta kai fada, dubu bisa dubu, da ɗaya da wanda kake so. Eh, ga galadima, ga makama, ga sarkin yaƙi. Eh, ga malamai sun haɗu, waye iya, waye isa ya iya, sai kai, kai kaɗai ka iya, kai kaɗai ake saurare. Dodo mai rafanai, tsakan dare, hana tafiya, hadari, sa gabanka inda kake so, rugum, babban motsi, ko na lahira ya ji ka. Eh, gagara gasan masu gasa, gagara ɗaukan masu ɗauka, gagara tafiyan masu tafiya. Eh, ramin maciji in kana nan kana nan, in ma baka nan kana nan, kai kaɗai ne. Eh, haka yake, dole uwan naƙi, eh, a bi ka dole, dolen bisa dole. Wane ne ya isa? Waye isa? Mu hore shi.
Allah ya taimaki sarki. Kada hankuri da kawaici shi haifar da sakaci ta gefen ku.
Dan akwai wata gagararren bishiya ta ciro ƙasar ga. Idan hakan ga gara a tuzge ta tun yanzu. Domin idan ta girma ta ƙasara, to ku tuzge ta sai an shirya.
Allah ya taimake ka. Wagga ai ba matsala ba ce. Idan bishiyar ga ta bunƙasa, ba sai a je a sha inuwar ta ba.
Allah shi ba sarki nasara. Wagga inuwa ba ta shawuwa ga waɗanda ke da inuwar sha yanzu. Domin wacce na mugunyar bishiya ita ta kanihin canye duk wasu bishiyoyi waɗanda muke ƙarƙashin su. Ku sani fa mu Gobirawa mazaje ne na yaƙi. Yanzu ga maƙiyin mu yana walkami a gabanmu, me abin yi?
Na fata, yaushe kun ka zan haka? Yaushe kun ka lalace har da faɗuwar gaba ta kan muku? Ku tuna, Gobir ta nan ga, in husumi za a yi, ba sai a yi ba.
Ya mai nasara, ni fa in tauza abi bai kamata a yi sassauci ba.
Dan ga mugunyan nama. Haka shi ke.
Kamata ya yi a kamo Usman a halaka shi.
Haka shi, haka shi.
Sannan kuma a halaka duk wani mai binsa.
Haka soke sarkin Gambo.
Kuma a halaka duk mai tausaya masa. Sannan a ɗau mataki akan duk wani mai aniya.
Gaskiya.
Wannan zai saka tsoro a zuciyar masu neman su kawo Gobirawa warki.
Haka shi ke.
Wanga batu shi a gaskiya sarkin Galmi.
Idan ba a ɗau wannan matakin ba, sai dai mu kiyayi abin da zai faru nan gaba.
Sarki ya ba ka kyautar da taguwa.
A'a, sarkin Galmi.
Sarki ya ba ka kyautar da taguwa.
Ka tuna fa, wagga maƙiyi ya sha bamban da sauran. Domin wagga maƙiyi cikin gida shi tsiro.
Gyara kin.
Faɗa da shi zai sa shi bugun gaba, ya ga kamar shi ma ya isa.
Sauraron ka shi ke.
Don hakan ga, ni ina ga a jawo shi ga jika.
Sauraron ka shi ke.
A rufe baki ne.
Missa za a tsaya ana tausatai mutumin da ya ɓaci iyayenmu da kakanni, ya ɓaci mai martaba, kuma shi ha ba da haraji gari.
Kuma shi na cewa babu sarki sai Allah. Wato mu nan ne ga ba komai muke ba, hankan fayar muke.
Hattara dai.
A matsayina na makama, ina neman mai martaba ya yi izini da ta na kamo shi a ladabta shi.
Haka nan na makama. Amma in shawarar Galadima bata shiga ba wata. Ni ina ga a kore da ƙasar ga.
A'a Yakuba, bai kamata a kore ba, domin mutum na ba mai azanci. Ana iya kora tai, shi tai can su ƙarfi, shi tara jahilai su zan mana jidali.
An gaishe ka sarkin yaƙi, sarki na jin ka.
Saurara. Don haka, ni sarkin yaƙi ina neman mai martaba shi man izini in kai in karkashe wa'annan mutane lalatattu. Lau!
Yakin
Ya mai duniya. Wagga ita batu mai ita ta shawara ta. Idan har aka ƙi amfani da ita, za mu bar abin kunya ga na baya. Kuma ba mu san abin da zai faru a gare mu ba nan gaba.
Au, muka ruwan baka nadama.
Kai na fata, kada in koma jin kalmar nadama nan. Ba mu gaje ta ba, kuma ba mu ganin ta nan ga. Saboda haka shawaran da kuka ba da, za mu yi tunani a kai.
Buhun kunnami ɗaukar ka sai wanda ya shirya.
Hadari sa gaban ka inda kake so na duniya.
Kai! Daga ina? Uban waye ba ku izinin shiga ƙasarmu da makamai? Kuma ina kuɗin ƙasa?
Uban waye aiko ku ku tambaye mu?
Haba na fi dakata. Malam, mu ba mahara ba ne, matafiya ne. Makaman da ka gani muna amfani da su ne wajen kare kanmu. Magana kuɗin ƙasa, ku faɗa ko nawa ne mu biya mu wuce.
Mu ba 'yan fashi ba. Mu hannun sarki na. Kuma mu da ku duk bayan sarki muke. Wanga yaro wani na.
Ɗana ne.
Wannan ɗana ka shina da zarbabi. Saboda haka za ka ba mu shi, mu kai ma sarki a matsayin bawa. Mutum da kai mai arziki na, wanga doki da kake bisa kai, za ka ba mu shi da wancan mu kai ma sarki a matsayin haraji.
Kamar yadda na gaya ma da farko, mu ba mahara ba ne, matafiya ne. Makamanmu muna amfani da su ne wurin kare kanmu ga 'yan fashi. Doki kuwa muna buƙatar shi a matsayinmu na matafiya. Kuɗin ƙasa kuwa ku faɗa ko nawa ne mu biya mu wuce. In kuma ba haka ba, to ku bar mu mu koma inda muka fito, mun fasa shiga gobe.
Jiya da mu gani.
Matsayinku na manyan mallamai, ni an matsayin da'awar da Usman ya kai a musulunci?
Allah shi taimake ka. Wannan abin da Usman ya zo da shi bid'a ce ƙirƙirarra, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Shi ya sanya wannan abin da Usman ya zo da shi matsala ce ba ƙarama ba, domin ya murguɗa gaskiya, ya canza addini. Mu abin da muka sani, musulunci addini ne na zaman lafiya da kuma biyayya ga sarakuna, amma shi Usmanu ya karya wa'annan ƙa'idojin. Shi ya sanya wannan abin da Usman ya zo da shi mu ba mu san shi a cikin musulunci ba.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya taimake martaba. Irin wannan da'awa ta riga ta gabata tun da wuri.
Ma'aikin ya riga ya gama. To tun da shi ko ba annabi ba ne, ba komai yake shukawa ba illa hitina ga rarraba cikin al'umma. Allah ya taimake martaba.
Ai ta inda za ka fahimci cewa akan bata yake shine haɗa maza da mata da yake a gurin wa'azinsa. Wannan ai kafirci ne. Fitar mata a wannan zamanin ba ƙaramin musiba ba ce. Mata a gida aka san su. Wa ƙarna fi biyutukunna wala tabarrajana tabarrujal jahiliyatul luli. Wannan ba hujja ba ce?
Allah ya baka nasara. Ya isa shaida dan da wannan da'awan da Usman yake yi gaskiya ne, to a gare mu za a ci ta.
Ƙwarai kuwa.
Domin kuwa mutane duk sun shaida mu ne manya-manyan malamai. Al'ulama'u warasatul lambiya'i. To amma an ji daga gare mu la, wato ma'ana a'a.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka wannan kira na Usmanu ba mu yarda da ita ba, domin kuwa ƙarya ce da ƙirƙira. Allah ya baka nasara.
To tun da haka ne kuwa, ni ka hana mu kamo shi mu hallaka shi, kowa shi huta.
Wallahi Usmanu abin da ya zo da ita fasadi ce kawai bayan ƙasa. Kuma yaƙan wanda ya zo da fasadi farali ne. Ka yi daidai mai martaba.
Usmanu mutum ne mai ilimi, sai dai barna da shaɗana da ta same shi.
Wannan malamin hassada ce ta kama shi, shi ya sa har ya zaƙe haka. Ni a ganina a jawo shi a jiki mu yi mashi wa'azi, wataƙila ya karɓi shiriwa ya bi gaskiya. Ko ya kuka gani?
Idan kuka jawo shi a jika, Allah ya ma yawan rai, zai ƙara muku martaba da mutunci a idon jama'a. Amma ni ban goyi bayan a fara zub da jini ba yanzu.
Ulama uho, tunda kun bayar da maslaha, to zan kira shi in haɗa shi da sauran mallamai na ƙasar ga ranar sallah.
Alhamdulillah.
Shi biya.
Allah shi lafiya.
Shi ta zamaninka.
Allah Ƙara imani.
Kan iyaye da kakanni. Wannan aiki sai a mai mu'mini.
Alhamdulillah. Adalci Allah ya shimfiɗa muku a doron ƙasa, muna godiya, Allah ya ƙara martaba.
Kai.
Ƙara wannan fitina da ta zo Allah ya maganta mana ita. Alhamdulillah. Aisha.
Salati 10 ga annabi.
Amin.
Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati.
Amin. Amin.
Allazi.
Duk sarakunan Gobirawa ba kamar Sarki Yabawa. Wanda gashi yana da kuwa amma bai musgunawa, don ko bai taɓa jin murgima ba. Bawa ya karɓa da kansa wa Shehu dukan batunsa, Bawa ya iza jarumansa can Maraɗi suka yi ta kisa, sai suka yi nasara ba a daɗe ba. Yadda ya yi wa Maraɗawa sai ya zaci yana da kuwa, gigi fa ya ɗauki Bawa, daga nan fa yana matsawa, ajali bai bar shi ya daɗe ba. Ko da Bawa ta yi ƙiyama, Gobirawa sun nadama, sun naɗa Yakubu ya kama, bai daɗe da hawa ba shi ma raunuka ba su bar shi duniya ba. Gobirawa sun wahalta, sun ka sake naɗin sarauta, sabon sarki Na Fata. Shi Na Fata da ya yi sarauta ya matsa da baƙin ciki da gaba.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ku jama'a, ku tsoraci Allah, ku ƙauraci bid'a da hululu, ku guje wa miyagun ɗabi'u masu dawwamar da mutum a wuta.
Ku guje ma tsafi da bori da maita, wanda ya zama ruwan dare a cikin wannan al'umma. Ku sani bori da maita da tsafi dukkansu haramun ne a cikin musulunci, kuma ya zama wajibi a ƙaurace masu. Ku sani aikata ɗayan waɗannan na fitar da mutum daga musulunci, kuma ya dawwamar da mutum a cikin wuta. Allah ya kiyashe mu. Lallai ku sani cewa dogaro da aljannu don neman biyan wata buƙata baya taɓa dacewa, don saninmu ne cewa ba mai biya wa bawa kowace irin buƙata sai Allah. Don haka mu dogara ga Allah, don shi ne abin dogaro ba waninsa ba. Allah mai gaskiyar zance na cewa wanda ya dogara ga Allah ya isar masa.
Allah ya taimake ka. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Allah ya taimake ka. Idan ka ya gane maka yadda dubban mutane suka taru suna sauraron wannan masallaci. Ina ta surutu. Allah ya baka nasara.
Wato a duniya ba abin da na tsana irin bafin latanan nan Shehu da jama'arsa.
Wai Allah ya baka nasara. Ka san su mutane sun fi sauraron bata da halaka. Ka duba irin wannan dubban da suka taru suna sauraron surutu mare ma'ana. Allah shi taimake ka.
Saboda haka tunda haka ne, ina na fata shi yake sarki, ku yi masa atili, ko ba haka ba? Allah gafarta mana.
Allah ya taimake ka. Ai shi da ma hani da mummuna ai ibada ne. To ba a tura ba, ko kashe su ne za a iya yi. Ƙwarai da gaske. Inda sun fita daga addini, sun kafirta. Allah ya taimake ka.
Duk abin da kuka ga ya dace ku yi musu, tunda muna tare da ku.
Alhamdulillah. Kuna ji.
An gama.
Allah ya taimake ka. Kunnen ku ya ce muku.
Fada iyakan fada. Sarki dan sarki jikan sarki. Kai ka iya kana kowa ya iya, dan mai horo a bi Allah. Kai ka iya kana kowa ya iya, gashi duk mun haɗu kai muke saurari.
Allah shi baka nasara. A gaskiya matakin da marigayi ya ɗauka bai daidai ba. Domin shi sa yanzu mun ɗauki kaskanci. Sai dawon Usman take haɓaka. Talakawa sun yi yin haraji. Maguzawa suna ta musulunta. To yanzu idan mun ka ƙyale wanda Allah suna ta musulunta, su wa za mu bautas?
An gaishe ka maka ba.
Mu abin da mun ka gada ba mu irma rawani sai sarakai sai malama lulluɓi kau ai sai matan larabawa su ma sai da zafin rana. Amma Usman ya zo da ɓanna, ya zo da sabon al'amari.
Haka yake sarkin galmi.
Allah shi taimake ka.
Allah ya baka nasara. Lallai zan goyi bayan hana lallaɓe da ɗan rawani. Amma kada mu kuskura mu hana Usman yin wa'azi, don ba zai hannu ba. Abin da ya fi shi ne mu hana kowa yin wa'azi, shi ko mu bar shi ta ihu ne, babu mai amsan masa a gaba. In muka ce za mu hana shi bai hannu ba, to idanunmu za su ji kunya a wurin mutane, kuma mutane za su ga wallan. Allah ya taimake ka.
Kai ka hana kowa ya iya. Dubu bisa dubu, da ɗaya da wanda kake so, ramin maciji in kana nan kana nan, in ma baka nan kana nan, kai ka iya ka hana kowa ya iya, sarki dan sarki jikan sarki.
Dubu bisa dubu.
Mun lura da shawarwarinku ko mun amince. Daga yau a gaya ma jama'a ba mu yarda da rawani ba da sa lulluɓi ba. Haka zalika a gaya ma waɗanda ba musulmi ba, mu musulmi mun isa haka. Dama faɗa ne, ‘yan wuta sun fi ‘yan aljanna yawa. Ko ba haka ba ne ya malamai?
Allah gaskiya ne.
Allah ya baka nasara. Haka ya zo a sahihin hadisi. Allah ya taimake
Gaskiya ne malam Mani.
To idan suka shiga musulunci suna da wuri a aljanna ne?
La la la. Allah ya baka nasara. Idan dama da wanda ya shiga to ya koma ga addinin iyayen shi da kakanni. Mun isa Mun isa haka ne.
Wannan haka yake malam.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya baka nasara.
Gaskiya ne.
To mu malamai
Gaskiya ne malam Iri.
Matakin da duk shugabanni suka ɗauka mun yadda da shi.
Haka yake malam Iri.
Domin wajibi ne a yi musu biyayya.
Gaskiya ne.
Domin shi addinin musulunci yana duban maslaha ne.
Wannan haka yake.
Idan hana wa'azi da hana rawani da hana lullubi shi zai kawo zaman lafiya, to hanawa ita ce addini.
Haka yake malam Iri. Gaskiya ne malam Iri. Dan mai horo a bi Allah, mai horo dan mai horo a bi Allah, sarki dan sarki jikan sarki. Kai ka iya ka hana kowa ya iya, kai muke saurari.
Ya kuwa jama'a, ya kuwa jama'a, ga wani muhimmin sanarwa daga sarki, ɗan sarki, jikan sarki, mai horo da mai horo da Allah. Ya ce a faɗa muku mutane, daga yau sai yau, ya ce a faɗa muku, kar wani ya koma wa'azi daga yau sai Shehu Usmanu. Bayan haka, bai yarda wani ya koma shiga musulunci ba sai wanda ya gada iyaye da kakanni. Kun ji ko ba ku ji ba? Kar wanda ya koma shiga musulunci iyaye da kakanni sai wanda ya gada. In ma ka shiga to ka fita. Bayan ga haka ya ce kuma a faɗa muku maza masu sanya rawani, to daga yau kar wanda ya ƙara sanya rawani. Kuma mata ba a bar ku ba, ya ce a faɗa muku kar wanda ta koma sanya lullubi. Wanda ya yi ya gaya ma wanda bai ji ba, in kunni ya ji to gangan jiki ya tsira.
Yawa sannu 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 sannu. Yawa sannu ku da zuwa. Yawa sannu. An zo lafiya. Lafiya. Ya aka baro gida. Lafiya. Sannu da lafiya. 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 Madalla sannu ku da zuwa. Madalla. Ya hanya. Alhamdulillah. Ya Maimuna.
A yar uwarka lafiya lau.
Allah sarki to Ina amsawa kawai, ina amsawa suna lafiya ne.
Dama ce tana gaida ka.
Ikon Allah, ikon Allah, ikon Allah. To ya babanku? Ikon Allah. Ikon Allah. Ya na ji kun shiru kuma. Me ya faru?
Allah ya mai cikawa.
Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi kansa da rahama. Allah shi kansa. Ikon Allah, me ya same shi?
Dakarun sarki ne suka kawo mana hari, za su yi mana ƙwace. Garin kare kanmu shi ne suka harbe shi da kibiya.
Alhamdulillah.
Bayan ya yi jinya, Allah ya masa cikawa.
Kuma har ma ya ba mu wasiya. Na'am.
Yake cewa kar mu koma baya har sai mun riski Shehu Usmanu, kuma mu isar da saƙonsa na mubaya a gare shi da saƙon Maimuna, ko mu taimaka masa.
To, ko me yasa ce muku haka?
Lokacin da aka bawa Maimunatu labarinsa, sai take gaya mana shine waliyin nan wanda Umma Hani ta yi bisharar zuwansa. Kuma ta mana wasiya da mu taimaka masa. Binsa tsira ne, ta ce mana gaba da shi kuma asara ne.
Kai ce, alhamdulillah.
Modibbo na rana. Na ji ka haɗa kaico da alhamdulillah.
Na'am.
Ko me ya faru?
Yauwa, ƙwarai ko akwai abin da ya faru kawai. Wannan bawan Allah ya taɓa zauwa nan garin da niyyar zai yi wa'azi. Sai yan iskan gari suka yi niyyar su mai ature. Wannan niyya da yan iskan gari suka yi za su yi mai ature, sai na bashi masauki na shi da almajiransa.
Ka kai masa masauki na.
Sai na masa masauki na, yawwa. Sai ya zama cewa Allah ya yi kwansa suka yi kwanan su biyu suka tiya su.
Yanzu Modibo.
Na'am.
Yanzu ina za mu samu wannan bawan Allah domin mu isar da saƙonmu na Maimuna da saƙon mahaifinmu?
Na'am.
Sannan mu ma mu cimma burinmu na taimaka masa ko ma samu wannan babban rabo.
Yawwa, wannan gaskiya ne. To, wannan labudda kamar yadda kuka zo mani da wannan, ni kaina abin da nake gani, in dai za ku isar da wannan sako da ni za a in ba ku masauki ku kwana biyu muna nan. Sai mu shirya mu tai tare. Insha Allah. Saboda yawwa wannan bawan Allah ai alhamdulillah.
Ya, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Alhamdulillah, to madalla. Darasinmu na yau, abinda nake so ku sani, naɗa rawani sunna ce mai ƙarfi. To amma tun da sarakuna ba su so a batta, domin Allah ta'ala shi ya yi umarni da mu yi biyayya ga sarakuna. Inda yake faɗi a cikin littafinsa mai tsarki, yana cewa adi'ullaha wa adi'ur rasula wa uli lamri minkum. Kun ga uli lamri minkum ɗin nan waɗannan sarakunan ne. Kenan farilla ta kori sunna. Da fatan kun fahimta.
Na'am. Akaramakallahu.
Almajirin malam.
Kenan daga yanzu sa rawani
Na'am.
ya haramta.
Ƙwarai da gaske, wanda duk ya ƙi bin wannan umarnin na sarakuna, to ya fita daga da'irar musulmi na ƙwarai. Kun ga sawun giwa ya taushe na raƙumi.
Na'am.
Wanga batu sahihi na.
Kai, waɗannan wa ni sun kai?
Musulunta sun kai. Baccin kuma ba su gada ba. Wanga tsoho shi ya shaida.
Haka shi kiran ka daɗe. Wanga yaro, babanai Tun yana ƙanƙaninsa ya bautar da ku. Shi ma taurin kansa na ya shigar da shi ga musulunci.
To ku sani, addinin musulunci ba addinin da ake shiga ba ne, addinin gado ne. Yanzu kuna da dama ɗaya tak da ta rage muku shine ku hita, ko ku haɗu da azaba mai gauni.
Dama wanga ba ɗakin mu guda da shi. Yaudaran mu ɗaya na yi, amma yanzu mun tuba, a yafe mu.
To kai fa ƙwazaje.
Ni abin da na sani, musulunci ba gado ba ne. Imani ne da Allah da manzansa da kuma aiki. Kai kanka, kakanninka ai musulunta sun kai. Saboda haka har abada ba zan koma kafirci ba.
A yi da shi.
Miƙo min nan, miƙo min nan.
Wallasa shi.
Lokacin mulkin Na Fata, ai musulmi sun jigata, ya yi gaba ta tsananta. Mu na Shehu fa mun wahalta, don Na Fata fa bai yi rangwame ba. Ya nufin kashe da'awar ne, har yanke shawara ne, wata hanya wai ya gane wacce zai bi kawai ya danne da'awar bai ko iya ba. Sai ya ƙulla wata makida, sai ya gayyaci Shehu fada. Me kake nema mu ba da? Kai kira abi masu fada. Shehu bai kalle shi kan haka ba.
Cewa Allah na ka ba da iko ga wanda ya kaso. Shi na su malamai wajibi na su yi ma jama'a gari wa'azi, talakawa, domin a samu zaman lafiya. Mu kuma sarakuna za mu lura da malamin da ka faɗin gaskiya, mu sakanta musu da abin da ya dace da shi. Ko ba haka nan ba, malamai?
Haka yake duniya, haka shike.
A gaskiya ba haka al'amarin yake ba, shi wa'azi ana ma sarki ne da talaka. Saboda haka da sarki da talaka duk za su koma ga Ubangiji, za a tambaye su ayyukan da suka yi.
To ai mu ku ba abokan faɗa na ba, da mu da ku duk ɗaya na. Abin da mun ka ce, ku je ku faɗa wa mutane gaskiya, su san haƙƙin mu sarakuna, su riƙa yi mun biyayya. Kai kau, za mu baka duk abin da kaka so, sannan ƙabilarka mun yarda musu su je su yi al'adunsu. Ko ba haka nan na ba?
Wagga shi abbatu mai duniya. Wagga shi abbatu.
Ku ba adalci kuke ba, zalunci kuke yi, kuna ma mutane ƙwacen dukiyoyinsu, kuna wawasan dukiyoyin jama'a, kuna ɗora musu jangalin da Allah bai ɗora musu ba. Ku ji tsoron Allah, ku bi dokokin Allah da manzon Allah wanda manzon Allah ya zo da su.
Ai wannan reni na. Talaka shi an ka cewa ji tsoron Allah shi da bai da komai.
Gaskiya ne mai duniya.
Yau ko a tarihi an ka ce ma sarkin musulmi shi ji tsoron Allah. Ai wannan kana mu'amala da ni kamar kana mu'amala da talaka.
Ƙarya kake ɗan Fulani. Hattara ɗan Fulani.
A addinin Allah ƙabila, Allah ne ya yi mutane daban-daban don su fahimci juna. Abin da kuke yi zalunci, ku daina, ku bi dokokin Allah. Babu hukuma sai ta Allah, babu doka sai ta Allah, ba kuma za mu daina wa'azi ba.
Ƙaryarka ɗan Fulani, ƙaryarka Bahillatani.
Ni na kaka cewa in ji tsoron Allah? Wai ni na kaka cewa in ji tsoron Allah?
Ƙarya kake ɗan Fulani.
Wa ka rena hankali? Wa ka rena hankali?
Hattara.
Mu za ka rena hankali? Ni za ka shan wani?
Hattara ɗan Fulani. Ƙarya kuke ɗan Fulani. Ƙarya, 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 ƙarya kuke ɗan Fulani.
Sanda Yunfa ya raka Shehu, ya yi alkawari ga Shehu, in ya hau zai yi sulhu, yadda baya aka yi wa Shehu, in ya hau shi ba zai hakan ba. Da ya hau mulkin da farko, alkawar ɗin da ya ɗauko, ya yi nufin ya ga ya yi ƙarko, fadawa suka sa shi tarko, Yunfa bai yi abin da ya faɗin ba.
Allah ya taimake ka.
Kun ba da shawara a aika wa Abdulsalam shi dawo.
An aika masa ya ƙiya. Yanzu mu yi a shawara.
Allah ya taimake ka. Abdulsalam shina da mahimmanci gare mu. A tura masa waɗansu mutane domin su je su zanna ko sa samu fahimta. Wataƙila ya dawo gare mu. Allah ya baka nasara.
Wata irin fahimta za a yi da shi wadda an ka tura mashi shi taho ya ce ba shi zuwa. To tsoro ta yaka ji. Allah shi baka nasara. A tura mashi dakaru ta sauke ya tai.
Allah shi taimake ka. Gimbana guda nawa take da ita da mutanen cikinta ba su da amfani gare mu. Biya suke ga Usmanu. Abin da ya dace a tura musu dakaru su je garin ko da kaza ce su kawo ta nan wurin.
Allah shi taimake ka. Maganar sarkin galmi ita amma ita. Mu kau shirye muke mu aikata mahimunin abin da an ka samu.
Allah shi taya ma. Idan Usmanu shina wa'azi, mu ko muna kisa na mutane, ba ku tunanin za su iya wace mana?
Haba Galadima, ko dawa zaki aka biya saboda ƙarfi ta waƙa ga biyan tukiya. An taya an gaya maka don Allah suka biya tai.
Haba Galadima, da daɗin bakinmu da dukiyanmu mutanen Usmanu ba za su bi mu ba. Shawara kawai ranka ya daɗe kashi. Allah ya taimake ka.
Tunda kun ba da shawara a kai hari Gimbana, ni ma na amince.